الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na ranar Laraba 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 9 ga watan 7 miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Isra. Kamar yadda muka saba, ga kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu. Wanda yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce mace ce mai zuwa aikin hajji, ta gama biyan komai, sai kuma Allah ya yi wa mai gidanta rasuwa. Sai ya ce ta gama takaba, amma zuwa lokacin aikin hajjin ba ta gama idda ba. Yaya zuwa aikin hajjin nata yake? To wacce mijinta ya rasu takaba za ta yi, babu wani batun idda. Shi a nan kamar yana nuna wani abu guda biyu za ta yi, ɗaya sunan shi idda, ɗaya kuma takaba. A wacce mijinta ya rasu hukuncinta shine ta yi takaba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Haka Allah ta'ala ya ce, waɗanda mazajensu suka rasu ko waɗanda suka rasu suka bar matansu na aure, to matan za su zauna wata 4 da kwana 10. Saboda haka wannan shine hukuncin, sawa'un mace ta wato ta tare a gidan mijinta ko bata tare ba. In dai mijinta ya rasu, wannan shine hukuncinta, sai dai idan tana da ciki. In tana da ciki, da zarar ta haihu to shikenan ta fita daga cikin takaba. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mata masu ciki iddarsu da takabarsu shine su haife abin da yake cikin su. Saboda haka idan mace tana da ciki, mijinta ya rasu, da zarar ta haihu ko bayan rasuwarsa da minti 5 ta haihu, shikenan ta fita daga cikin takaba. In ba ta da ciki to za ta zauna wata 4 da kwana 10. Saboda haka lissafin watanni ake yi da kwanaki, ba lissafin haila ba. Wacce aka saki ita ce take lissafin wato al'adarta. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan waɗanda aka saki kenan. Amma wacce take mijinta ne ya rasu, to wannan iddata shine kamar yadda wato Allah ya faɗa, wata 4 da kwana 10. Idan mace tana cikin takaba, to ba za ta yi fita ta yi wasu tafiye-tafiye ba a shari'ance. A shari'ance ba a ba ta damar ta yi fita ta yi tafiye-tafiye ba, sai dai idan abin ya kasance wata larura ce kusuwa, kamar a ce an bar ta ba wanda zai nemo mata, ba wanda zai kawo mata abinci, to a nan za ta fita ta je ta nemo abinci ta dawo. Ko misali ba ta da lafiya, za ta iya fita ta je asibiti, ko makaranta, za ta iya fita ta je makaranta. Amma aikin hajji wannan ba ta da istita'a, ta rasa abin da ake kira istita'a a cikin aikin hajji. Akwai istita'a badaniya, akwai istita'a shar'iyya. To a nan ba ta da istita'a shar'iyya, saboda tana cikin wani yanayi da shari'a ta ce kar ta yi yawace yawace. Saboda haka aikin hajjin a lokacin ya sauka daga kanta har sai ta gama takaba. Dan ta gama takaba sai ta je. Saboda haka sai a samu a yi bayani a hukumar alhazai, Saboda ita sai a aje kuɗinta sai shekara mai zuwa, shi ma dole ta samu muharrami, shi ma dole ta samu muharrami wanda za su tafi tare. Sai wannan shi kuma yake cewa yana son a yi masa bayani wai akwai bambanci tsakanin harabar masallaci da kuma cikin masallaci. Bambanci, harabar masallaci sunanta haraba, nan kuma sunan cikin masallaci, cikin ƙwaryar masallaci. Bai dace a dasa sahu a harabar masallaci ba sai ciki ya cika, sai ciki ya cika. Idan ciki ya cika to harabar kuma ta ɗauki hukuncin cikin masallacin ita ma. Kamar yanzu wanda zai je Madina ko zai je Makka, zai je Madina masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, idan ya kasance cikin masallacin ya cika sai wajen masallacin, to in yayi sallah yana da wannan ladan da aka ambata na cewa wanda yayi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daidai take da sallah 1000 a wani masallacin daban in banda masallaci mai alfarma na Makka. Saboda in ciki ya cika yayi sallah a waje, to yana da ladan wanda yayi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma in ciki bai cika ba ya tsaya waje yayi sallah, to ba shi da wannan ladan, ba shi da wannan ladan, dan yanzu hukuncin bai shafi harabar ba, yanzu hukuncin bai shafi harabar ba. Sai lokacin da ciki ya cika sannan harabar take ɗaukan hukuncin cikin masallaci, wanda yayi sallah a gurin kamar yayi sallah a cikin masallaci ne. Yace kuma menene yasa nakan ji ana ake kiran Sayyidina Ali radiyallahu anhu da karramallahu wajhahu, amma sauran sahabbai ba a kiransu da haka? Babu shakka dukkanin sahabbai sun cancanci wannan addu'ar. Ba wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da bai cancanci a yi masa wannan addu'ar ba a ce da shi karramallahu wajhahu. Domin abin da ake nufi da karramallahu wajhahu shine Allah ya karrama fuskarsa. To Allah ya karrama shi, an ambaci fuska saboda ita ce ashrafu ma fil insan, mafi tsada a jikin mutum fuskarsa. Shi yasa ko rigima ake ana kawo masa duka inda yake ƙoƙarin karewa shine fuskarsa. To shi yasa aka ambaci fuska, amma ana nufin duka jikin mutum gaba ɗaya, duka gaba ɗaya mutumin. Saboda haka addu'a ce da take cewa Allah ya karrama shi wannan mutum. To kaga babu wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da bai cancanci wannan addu'ar ba a ce da shi karrama Allahu wajhahu, Allah ya karrama fuskarsa. A waɗanda suka togace Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da wannan addu'a suna cewa saboda shi ne a cikin sahabbai ya riski jahiliya kuma bai yi sujjada ga gunki ba, bai taɓa yin wa gunki sujjada ba. To saboda bai taɓa gunki sujjada ba, Allah ta'ala ya tsare goshinsa bai ɗora shi a gaban wani gunki ba, shi yasa suke masa wannan addu'ar da karramallahu wajhahu. Sabanin sauran sahabbai su sun yi sujjada ga gumaka. To a gaskiya wannan ba hujja bace da za ta sa a keɓance Sayyidina Ali shi kadai da wannan addu'ar, ba ta isa ta zama hujja ba. Na'am, Sayyidina Ali ya musulunta yana yaro ƙarami, ya musulunta yana yaro ƙarami, duk da cewa Ibn Taymiyyah radiyallahu rahimahullahu ta'ala yana cewa bai taɓa sujjada ga gunki ba, wannan wani abu ne da yana buƙatar a samu wata ruwayar da ta tabbatar da shi, a samu wata ruwaya sahihiya da ta tabbatar da shi cewa yana ƙarami. Na'am, yana ƙarami, to amma bai taɓa yin sujjada ba yana ƙarami. To wannan wani abu ne wanda yana buƙatar a samu ruwaya sahihiya wanda babu. To ko da hakan ne bai yi sujjada ga gunki ba, to ai ƴaƴan sahabbai ma waɗanda aka haife su a cikin musulunci duk ba su yi sujjada ga gunki ba. Kaga idan wannan shine dalilin da zai sa a keɓance Sayyidina Ali da wannan addu'a a ce da shi karramallahu wajhahu, to duka ƴaƴan sahabbai da suka haifa a musulunci ya kamata su ma a riƙa ce musu karramallahu wajhahu. Kamar Abdullahi ibn Zubair, kaga a cikin musulunci aka haife shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi masa tahniki, shi masa ya sa masa abin nan dabino a bakinsa, An haife shi lokacin za a tafi hajjatul wada, ba za a afwan, an haife shi bayan an yi hijira, lokacin da har abin da Yahudawa suke cewa matan sahabbai sun waye gari ba sa haihuwa tun lokacin da suka yi hijira. To shine awwal mauludun fil islam, shine farko wanda aka haifa abin nan, awwal mauludun ba'da al-hijra, afwan, shine awwal mauludun ba'da al-hijra, Abdullahi ibn Zubair. So kaga shi ma an haife shi a musulunci. To ire-iren su kuma suna nan da yawa waɗanda aka haife su a musulunci cikin 'ya'yan sahabbai. Akwai cikin sahabbai kamar yanzu Zaid ibn Amr ibn Nufail, bai taɓa sujada ga gunki ba, bai ma yarda da bautar gunki ba, duk da ya mutu a jahiliya, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yub'asu ummatan wahdahu, cewa ranar gobe kiyama shi kadai za a tashe shi a matsayin al'umma, saboda a lokacinsa kowa yana sujada ga gunki, amma shi yaƙi yadda. Amr ibn Nufail baban Sa'id ibn Zaid, Zaid ibn Amr ibn Nufail baban Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna. To kaga shi ma bai taɓa sujada ga gunki ba. To ire-iren su suna nan. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa wannan ba za ta zama wata falala da za ta fifita mutum akan sauran ba, dan bai taɓa sujada ga gunki ba yafi waɗanda suka taɓa sujada ga gunki suka tuba. Saboda me? Saboda duk wanda ya riga ya tuba shikenan, ba a lissafin abin da ya wuce a baya, kamar bai taɓa yi ba. Wa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala yake canza munanan ayyukan da suka yi su koma hasanat, kyawawan ayyuka. Saboda haka kasancewar Ali radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa sujjada ga gunki ba, wannan ba shi zai sa ya ɗara Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai ba, ba shi zai sa ya ɗara su ba, saboda akwai waɗanda suka yi musharaka da shi, suka yi tarayya da shi a cikin wannan sifa ɗin. Saboda haka wannan shi kaɗai ba zai zama dalili ba. Sannan wasu malamai suke cewa daga ƙarshe, ko da a farko-farko an samu cikin malaman sunna akwai waɗanda suke amfani da wannan kalma ta karramallahu wajhahu, to da ƙarshe ta zama shi'ari ne, wato kamar wata alama ce ko wani take ne na Rafidawa mabiya a Shi'a, waɗanda suke faɗarsa ga Sayyidina Ali domin su yi gugar zana ga su Abubakar da Umar da Usman. Kamar gugar zana suke yi, su ce karramallahu wajhahu bai yi sujada ga gunki ba, amma waɗancan da kuke girmamawa duk sun taɓa yi wa gunki sujada. To kaga idan har da irin wannan manufa ake faɗa, kaga bai dace ka yi tarayya da su ba a cikin abin da suke faɗa. Ala ayyi halin, Ibn Kathir a cikin tafsirin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, a ƙarƙashin wannan ayar Ibn Kathir yana maganar cewa Allah ta'ala ya keɓance salati ga annabawa, su kuma wanda suke sahabbai a ce da su radiyallahu anhum, su kuma waɗanda suka zo bayan su a ce rahimahullah. Sai magana akan keɓance Ali da karramallahu wajhahu, yake cewa bai dace shi kaɗai a keɓance shi ba, ko da ko cewa addu'a ce mai kyau, to amma dai keɓance shi shi kaɗai a zama ne shi kaɗai ne za a yi ma wannan addu'a, wannan ya zama wani shi'ar ne na 'yan bid'a. Sannan kuma da dama daga cikin annusakh waɗanda suka kwafi littattafan malamai in sun zo kan Sayyidina Ali sukan ƙara wannan kalma. Shi yasa zaka ga wasu littattafan Ahlus sunna da daddu sai ka zo ka ga kalmar karramallahu a ciki, tare da cewa shi ba mai asalin littafin ne ya rubuta ta ba, waɗanda suke nusakh masu kwafan littafin su suka ƙara wannan karramallahu wajhahu, domin yadda abin ya yaɗu ya zama ruwan dare, kowa zai ambaci Sayyidina Ali zai ce karramallahu wajhahu. Ala ayi hal, wato cewa radiyallahu anhu ya zama an yi bai ɗaya da sauran sahabbai ya fi sama da keɓance shi da wannan kalma. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ta'ala ya ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, sammai guda bakwai suna yi wa Allah ta'ala tasbihi, suna tsarkake Allah, wa man fihinna, da waɗanda suke cikinsu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kuma babu wani abu face yana tsarkake Allah tare da gode masa, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar tasbihin su, wato tsarkake Allah da suke yi. Innahu kana haliman ghafura, lalle shi Allah ya kasance mai haƙuri ne, ghafuran, mai yawan gafara ne. Wato Allah ta'ala bayan yayi magana dangane da waɗanda suke sanya wa Allah kishiya ko suke riƙe wasu a matsayin alloli ba Allah ba, Ubangiji ta'ala yake ya ce law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Bayan Ubangiji ya tsarkake kansa daga tarayya da wasu abubuwan bauta banda shi, sai yake cewa tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, sammai bakwai duka suna tsarkake Ubangiji, wato suna girmama Ubangiji, suna tsarkake shi daga dukkan wani abin bauta ba shi ba, suna tsarkake shi daga dukkan abin da waɗancan mushrikai suke faɗa dangane da shi na cewa ya riƙi ɗa ko ya riƙi ‘ya'ya mata kamar mala'iku ko akwai wani Allah tare da shi. Suna shaida akan cewa shi kaɗai ne tilo tal wanda ake bautawa, babu wani abin bauta ban da shi. Suna zama aya ce wacce take nuna cewa akwai Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci bauta, babu wani wanda ya cancanci bauta tare da shi. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna, da duk abin da yake cikin su, abin da yake cikin sammai da wanda suke cikin ƙasa, ko duk waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasa, sukan yi tasbihi ga Allah ta'ala, wato sukan zama aya ce, dalili ne waɗanda suke nuna samuwar Allah ta'ala da kaɗaitarsa. Sai ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kuma babu wani abu face yana tasbihi tare da godewa Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar tasbihinsu. To a nan malamai sun yi saɓani wajen fassara wannan ayar wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, cewa yaya tasbihin yake. Wasu suka ce abin da ake nufi da tasbihi a nan shine waɗannan halittu duka, sammai gaba ɗayan su guda bakwai da ƙasai guda bakwai, saboda Allah ta'ala ce wa min al-ardi mithluhunna, Allah ya halicci ƙasa kwatankwacin wato adadin sammai, su ma guda bakwai ne. Sannan da abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa da wanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasa, suka ce abin da ake nufi duk waɗannan halittu gaba ɗaya dalili ne da suke nuna akwai Allah, dalili ne na samuwar Allah, kuma dalili ne da yake nuna cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda ya cancanta a bauta masa, babu wani wanda ya cancanci a masa bauta ban da shi. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Kowane abu ka duba zaka ga akwai aya a cikin sa wadda take nuna cewa Allah ta'ala shi kadai ne ya cancanci a bauta masa. Suka ce wannan shine tasbihin da ake nufi, wato tasbihi ne bilisanil hali la bilisanil maqali, tasbihi ne bilisanil hal, wato halinsu da yanayin halittar da Allah ya musu dalili ne da yake nuna cewa akwai Allah. Wannan shine tasbihin da ake nufi da cewa suna yi, ba tasbihi irin namu ba. Suka ce ba ana nufin tasbihi irin namu ba wanda ya ƙunshi sinun da ba'un da ha'un da alifun da nunun da alifun da lamun da lamun da ha'un, subhanallahi. Suka ce ba wannan ake nufi ba, saboda almushahada, abin da muke gani da ido ya nuna mana ba wannan ake ba, saboda ba mu taba jin wani dutse Yana cewa subhanallahi ba, ko muka wuce ta gaban wani ruwa muka je na subhanallahi, ko muka wuce ta gaban wata ƙasa, ko muka wuce ta gaban wata itaciya muka ji ta tana subhanallahi. Suka ce saboda wannan mushahada din, abin da muka gani da kuma abin da hankalinmu ya tabbatar, muka ce ba tasbihi ba ne na lisanul maqal, tasbihi ne na lisanul hal. Wannan ra'ayi ne da yawancin almutakallimuna akan sa suke. Yawanci almutakallimun waɗanda suke mabiya ko ma'abota ilmul kalam sun fi gamsuwa da wannan ra'ayin. Ibn Hazm a cikin littafinsa Alfisal ya tsaurara magana, ya kausasa magana akan waɗanda ma suka saba ma wannan ra'ayi, cewa duk ma waɗanda za su ce ai bilisanil maqali ne, su ma waɗannan halittu suna cewa ne subhanallahi subhanallahi ko subhanallahi wa bihamdihi, yake cewa waɗannan ba su da hankali, saboda hankalin mai hankali da abin da ido yake gani ya nuna ba haka ba ne. Haka suka tafi akan wannan ra'ayi. Amma wasu da dama daga cikin mabiya sunna sun tafi akan cewa suna tasbihi ne, su ma suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, ko da kuwa ba ma fahimta, kamar yadda Allah ta'ala ce walakin la tafqahuna tasbihahum, ko da kuwa ba ku fahimta. Ya zamana walakin la tafqahuna tasbihahum, wannan ba ana magana ne da kafirai kadai ba, ana magana ne da musulmi da kowa da kowa ma. Dan saboda su masu ra'ayin farko sun fassara walakin la tafqahuna tasbihahum cewa wannan ana nufin kafirai mushrikai, su ne ba sa gane cewa waɗannan halittu da Allah ta'ala yayi suna nuna akwai Allah ko suna nuna kaɗaitakar Allah. To amma su masu fassara ta biyu suka ce walakin la tafqahuna tasbihahum, wannan magana ce da ta shafi kowa da kowa. Waɗannan halittu da Allah ta'ala yayi, sammai da ƙasa da duwar watsu da itatuwa da tsirrai da dabbobi, dukkaninsu suna tasbihi ga Allah. Su ce saboda Allah cewa yi wa in min shay'in, waɗannan kuma dukkaninsu ashiya ne, kowane abu daga cikin wannan shay'un ne. To kuma Allah ya ce wa in min shay'in, in a nan bi ma'ana ma nafi'an nafiya, ai babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da godewa Ubangiji. Saboda haka babu wani abu Allah ta'ala ya ce face yana yin tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahu. To kaga wannan sai ya nuna cewa Ubangiji ta'ala yana nufin tasbihi su ma suke yi, kamar yadda muke cewa subhanallahi wa bihamdihi, su ma haka suke cewa subhanallahi wa bihamdihi. Kawai mu ne dai ba ma ganewa. Kamar yadda Allah ta'ala ya nuna cewa muna sujjada ga Allah ta'ala, ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Yadda Ubangiji ta'ala ya nuna cewa duk abin da yake sama da ƙasa suna sujjada ga Allah, suna sujjada ga Allah. Shi yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, wanda suke sama da waɗanda suke ƙasa, halittu na mala'iku da na mutane da na aljanu, duk suna sujjada ga Allah ta'ala. Cewa shamsu wal qamaru wan nujumu, haka nan da wata da rana da rana da wata da taurari, ce wal jibalu da duwar watsu, washajaru da itatuwa, ce wa kathirun minan nas, da kuma da dama daga cikin mutane. Kaga da aka zo wajen mutane sai aka ce wa kathirun minan nas, saboda akwai waɗanda suke sujjadar, akwai waɗanda ba sa yi. Ce wa kathirun minan nas, amma waɗancan sai Allah ta'ala ya nuna dukansu suna yi. Ce wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihim al'azab, wa kathirun haqqa alaihi al'azab. Saboda da dama kuma daga cikin su azaba ta tabbata akan su. Haka nan Ubangiji ta'ala ke cewa alam tara anna Allah yasjudu, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Ubangiji ta'ala ya ce baka gani ba abin da wanda yake sama da ƙasa suna tasbihi ga Allah. Yace wa tayru, haka nan da tsuntsaye Su ma suna tasbihi ga Allah safatin, a halin da suke yin sahu ɗin nan suna tafiya a sararin samaniya, suna kada fuka-fukansu. To a cikin irin wannan yanayi suna tasbihi ga Allah. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, dukkaninsu Ubangiji ta'ala ya san sallarsu, ya san tasbihinsu. Kaga a nan Allah ta'ala sai ya nuna cewa irin sallar da suke yi masa da irin tasbihin da suke yi masa shi ya sani. Ashe kaga ba dilalatul hal ba ne, dan in dilalatul hal ne kowa ya sani, kai ka sani, ka san cewa a halittar sama da ƙasa akwai ayar da take nuna akwai Allah, halittar ruwa, halittar itatuwa, halittar tsuntsaye, duk ka san cewa waɗannan halittu duka suna nuna akwai Allah. Ashe kaga ba wannan ne tasbihin ba, shi wancan tasbihin Allah ta'ala ya keɓanta kansa da saninsa, ya ce ku ba ku fahimta ba, ce kullun qad alima salatahu, alima ay alima Allahu salatahu wa tasbihahu. Saboda haka wanda ya nuna kenan salati suke yi, sallah suke yi, tasbihi suke yi. Su ma suna ta sallah, suna miƙa wuya ga Allah, su ma suna tasbihi. Wallahu alimu bima yaf'alun. Saboda haka kaga ashe tasbihi ne na musamman, ba dilalatul hal ba ne, a tasbihi ne bi lisanil maqal, bi lisanil maqal. Wasu malamai suka ce Ubangiji ta'ala da ya ambaci tasbihin tsuntsaye da tasbihin duwar watsu, ya ambaci wasu lokuta a yayin da suke tasbihin. Allah ta'ala yana magana annabi Dawud ya ce inna sakharna lahu aljibala yusabbihna, ce bil ashiyyi wal ishraq, bil ashiyyi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Kaga ya ce inna sakharna lahu, inna sakharna aljibala ma'ahu. Allah yake inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna, sai ce bil ashiyyi wal ishraq. Kaga Ubangiji ta'ala ya keɓance lokacin yamma da lokacin hudowar rana, ce duk suna tasbihi. Dilalatul hal kuma bata keɓanta da wani lokaci ba. Kaga ashe ya nuna wannan tasbihin ba shine wancan ba, wannan tasbihi ne na musamman. Allah ta'ala ce ya jibalu awwibi ma'ahu, awwibi ma'ahu. Kaga a nan awwibi bi ma'ana sabbihi, ya kuduwar watsu ku yi tasbihi tare da annabi Dawud. Kaga inda a ce dilalatul hal ne ba ta buƙatar ma'iyatu Dawud, dilalatul hal kowane lokaci akwai ta. To wannan ya nuna kenan ba dilalatul hal ba ake nufi, bilisanil maqal. Su ma suna cewa subhanallahi subhanallahi wa bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. A cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, cikin wasiyar da Annabi Nuhu yake bar wa ɗansa, yake ce masa a cikin wasiyar yake ce masa wa subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay'in wa biha yurzaqul khalq. Wa subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay'in wa biha yurzaqul khalq. Kaga a nan Annabi Nuhu yana gaya wa ɗansa cewa subhanallahi wa bihamdihi sallah ce, salati ne ko sallah ce ta kowane irin abu. Ashe kowane irin abu yana cewa Allah subhanallahi wa bihamdihi, cewa biha yurzaqul khalq, a dalilin ta ne Ubangiji ta'ala yake azarta halittunsa. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'kal. Kunna nasbahu tasbiha at-ta'am ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko ma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'kal. Mun kasance muna jin tasbihin abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna jin tasbihin abinci ana cin sa. Wato wani abu ne da har sahabbai ma sun taba ji. Kaga wannan ba dilala ce ta hal ba, dilala ce ta maqal. Sahabbai sukan ji tasbihin abinci. Shi yasa wasu malamai suka ce tasbihin kowane abu, ƙaran da ka je na yi to tasbihin sa yake a lokacin. Ko ƙofa ka buɗe ka ji tana wannan ƙaran, to tasbihi take wa Allah. Suka ce hatta sariral bab tasbihi yake wa Allah. Ruwa da zaka je yana ƙara ce tasbihi yake wa Allah. Kuma wannan ba abin inkari ba ne.
Ubangiji ta'ala qadirun ala kulli shay. Kuma waɗannan abubuwa Ubangiji ta'ala yana sa musu nutuki, kai ne baka sani ba. Ba annabi Sulaiman, annabi Dawud ta'ullimna mantiqa at-tayr, an sanar da mu maganar tsuntsaye. Kana jin kai maganar tsuntsaye? Ba ka ji. Amma wannan ba dalili ba ne da zai sa ka ce ba sa magana. Suna magana. Dukkan wasu halittu suna magana, sai dai kai ne baka sani ba. Wannan alkur'ani ya nuna mana wannan tuni, ya nuna mana abin nan, ya gaya mana maganar tururuwa. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Magana tai wanda Sulaimanu ya ji, tana gaya wa ƴaƴanta, tana gaya wa uwanta cewa ku yi sauri ku shishige gidanku, kada Suleiman da rundunarsa su zo su kwankwatse ku, su tattake ku ba su sani ba. Wanda wannan ya sa fata basama dhahika, yayi murmushi, yayi dariya. Daga baya ne ilimin zamani ya fara ganowa cewa ashe dabbobi su ma suna da luga, suna da yare da suke wa juna magana da shi. Cikin ilimin harkar dabbobi akwai ethology, wanda ilimi ne wanda yake tattauna irin halayya da ɗabi'a na dabbobi, wanda tuni alkur'ani ya yi ishara ya faɗi wannan cewa dabbobi suna magana. Cikin mu'jizar annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba dabba ba har dutse ya yi magana. A cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir ibn Samura, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inni la a'rifu hajaran bi Makkah yusallimu alayya qabla an ub'ath, inni la a'rifuhu al'an, inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Nabi ce na san wani dutse a Makka, yusallimu alayya, kana yusallimu alayya, yana ce mun assalamu alaikum duk sanda na zo wucewa, qabla an ub'ath, tun kafin a aiko ni, tun kafin a bashi annabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo wucewa ta gaban dutsen nan, sai dutsen nan ya ce assalamu alayka ya rasulullah, inni la a'rifuhu al'an. Annabi ya ce a yanzu nan na san shi. Kai yanzu ka wuce dutse ka je yana magana, ai sai kai sati baka fito ba. Eh, ballantana ka kama abinci ka je na tasbihi. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma mun san annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka gina masallacinsa, an gina shi bi juzu'un nakhl, da kututturan dabino, itacen dabino aka riƙa sawa shine a matsayin dirka. Su ne dirakan da aka yi abin nan da su. Lokacin yakan zo ya tsaya jikin ɗaya daga cikin dirkar yana huɗuba, har lokacin da wata mata ta kawo shawarar cewa a yi masa mimbari, saboda tana da wani yaron ta ka abin nan kafinta ne, kana najjaran. Annabi ya sa aka yi masa, aka kawo aka aje, sai ya koma kan mimbarin. Wannan kututturan kuka ya riƙa yi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma sun ji kukan, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Umar cikin Sahih Bukhari. Fa hanna al-jaz'u, ya riƙa kuka sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kama shi ya riƙa shafa shi, sannan ya daidai kuka. Sahabbai sun ji, ya ce fasami'na li zalika al-jiz'i sautan. A hadisin Jabir ya ce muka ji wannan kututturen dabino, muka riƙa jin sautin sa yana kuka. To ashe kaga a ce kuma suna tasbihi ba abin mamaki ba ne. Da zai kuka sai kasu kuma subhanallahi zai yi kuka. Mun san raƙumin da ya zo ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam kukan bai shi yana tozarta shi, yana bar shi da yunwa, yana wahalar da shi kuma yana bar shi da yunwa. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kirawo shi, ce waɗannan dabbobin akwai suna da haƙƙi a kanku. Ubangiji ya halitta muku su ne ba don ku wahalar da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin Saniyar da ake noma da ita, a saniyar da ake hawanta, take gaya wa ainihin ita cewa inni lam ukhlaq li hada, innama khuliqna lil harth. Ba a halicce mu dan a hau mu ba, an halicce mu dan mu yi noma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zi'ib, abin nan kirkeci da yayi magana, har sahabbai suka yi ta mamaki, zi'ibun ya takallam, kirkeci kuma yake magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na yi imani ni da Abubakar da Umar. A lokacin ma ba sa gurin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida. To da haka wasu malamai suka ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Abinda ake nufi babu wani abu face yana cewa subhanallahi wa bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, ku ne ba ku fahimta. Wannan dan ya nuna maka kai dan adam cewa bautar da kake wa Allah, kada ka zaci cewa buƙata ce ta Ubangiji ta sa ya matsa maka sai ka bauta masa, ta yadda zai ji jiki ko zai tawaya idan baka yi bautar ba. A'a, inda har yana da buƙata, to duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa da halittu da Allah ta'ala ya yi na dabbobi da tsirrai da itatuwa da ruwa, duk suna yi wa Allah bauta. Inda har yana da buƙata, to bautar waɗannan ta ishe su. Kai ne za ka zama saniyar ware in ka ƙi bauta ga Allah. To ka sani akwai masu bautarsa, ka sani kuma duk abin da yake kewaye da kai bauta wa Allah yake. Ka zama daban a cikinsu. Ka sani hatta gaɓoɓinka da Allah ta'ala ya yi, in ka ƙi bauta masa kai da irada da mashi'ar da ya baka, to hatta gaɓoɓinka suna bautarsa, hannunka da ƙafarka da duk suna bauta wa Allah. Kai ne dai kawai kai taurin kai, saboda haka ka zama daban, ka zama saniyar ware, haka kai zaka cuci kanka. Saboda haka Ubangiji ta'ala baya buƙatar komai namu. Ainihin inda yana da buƙatar bauta, to bautar da ake masa a sama da bautar da ake masa a ƙasa da tasbihin da ake masa a sama. Sura nawa ce Allah ta'ala ya buɗe ta da sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard? Wanda yake nuna maka da abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk yana tasbihi ga Allah. Allah ce innahu kana haliman, sai dai Allah ta'ala mai rangwame, mai haƙuri ne, mai rangwame ne. Saboda haka ku gazawarku da kasawarku bata sa Ubangiji ya kama ku nan take ba, yana muku rangwame, ya aiko muku annabawa, ya aiko muku manzanni, ya aiko muku littattafai, saukar muku da littattafai ba don komai ba, don ku fahimci abin da za ku yi ku samu tsira. Gafuran kuma mai gafara ne, mai gafara ne, yana yafe ma wanda ya tuba. Haliman baya gaggauto da uqubarsa nan take. Allah yana iya da zarar mutum ya saba masa nan take ya ga uqubar Allah ta same shi, amma Ubangiji ta'ala yana yin rangwame. Hatta azzalimi Ubangiji ta'ala yakan daga masa kafa, inna Allah la yumli lidh-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu, kamar yadda manzo Allah ya ce. Azzalimi Allah ta'ala yana jinkirta masa, yana masa talala har lokacin da idan ya kama shi to fa ba zai iya kubucewa ba. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamun Ubangijinka duk sanda ya kama wata alƙarya tana azzalima, to lalle kamun Ubangiji kamu ne wanda yake mai tsanani. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Ubangiji ya ce da yawa daga cikin alƙaryu, wato al'ummu da Allah ta'ala ya ce muka jinkirta musu, muka ƙyale su suna ta zalunci, sannan daga ƙarshe Ubangiji ta'ala ya kama su, kuma makoma gaba ɗaya zuwa ga Allah take. Wanda ya tuba Allah ta'ala kuma zai yafe masa. Ghafuran ne wanda duk ya tuba, wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Wanda yayi aiki mummuna ko ya zalunci kansa sannan ya nemi gafarar Allah, Allah ce zai samu Allah ta'ala ghafurar rahima, Mai gafara ne, mai tausayi ne. Sannan Allah ta'ala ya ce idza qara'ta alqur'ana.
Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
To Ubangiji ta'ala ya ci gaba da gaya mana yanayin kafirai mushrikai dangane da Alqur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake da karanta Alqur'ani. Duk da gashi Allah ta'ala ya ce laqad sarrafna fi hadha alqur'an liyadhakkaru. Gashi Ubangiji ta'ala ya sarrafa hujjoji daban-daban ta hanyoyi daban-daban da sigogi daban-daban domin su wa'azantu, amma kuma yanayinsu ya nuna ba za su wa'azantu ba. Ƙarshe ba abinda suke ƙarawa sai ba zama. Yace idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Za mu sanya tsakaninka da waɗanda ba sa imani da ranar lahira hijaban mastura, sai mu sanya wani hijabi, wani shamaki wanda yake abin sitircewa. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, sannan mu sanya murfai akan zukatansu, an yafqahuhu, domin kada su fahimce shi. Wa fi adhanihim waqra, sannan mu sanya nauyi a cikin, wato a cikin kunnuwansu. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, kuma idan ka ambaci Ubangijinka shi kadai a cikin alqur'ani, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya su bazama suna masu gudu. Ubangiji ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa idan ya karanta alqur'ani, waɗannan da suke tare da shi suna sauraron karatun alqur'ani, gashi alqur'ani ya zo da sigogi daban-daban, ya zo da fasaha, ya zo da bayani wanda kowa ya kamata ya fahimta kuma kowa ya je kamata ya imani, amma kuma hakan bata faru ba. Allah ta'ala ya ce abin da yake faruwa shine lokacin da kake karanta shi, ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Za mu sanya tsakaninka da tsakanin waɗanda ba su yi imani da lahira ba, za mu sanya wani hijabi, wani shamaki wanda yake abin sitircewa. Masturan ko dai ma'ana satir, mai sitircewa, ko kuma masturan shi hijabin da za mu sa, shamakin da za mu sa, shamaki ne da babu wanda zai gan shi, a ɓoye yake. Malamai suka ce ayar tana ɗaukan ma'ana biyu, ko dai ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minu bil akhirati hijaban mastura, Ubangiji ta'ala ya sanya shamaki tsakaninka da su, ma'ana kana karatun amma ba sa fahimtar abin da kake karantawa saboda zukatansu sun toshe. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ubangiji ya toshe zukatansu, ba sa fahimtar komai. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Ubangiji ta'ala ya ce mun sanya wato rufi akan zukatansu, mun sa murafi, mun rufe zukatansu, ba abinda za su fahimta, mun toshe kunnuwansu, ba za su fahimci komai ba. Wa in tad'uhum ila al-huda, ko da zaka kira wasu zuwa ga shari'a, falan yahtadu idan abada. Tunda har haka ta faru ba za su taba shari'a ba, tunda har mun toshe zuciyarsu, mun rufe kunnuwansu, ba sa ji ji na fahimta, ba sa sauraro sauraro na fahimta, sauraron da za su miƙa wuya ba za su shiryu ba. Wasu malamai suka ce wannan shine hijabin, shine Allah ta'ala ya fassara shi a ayar gaba, waja'alna ala qulubihim akinnatan. Shi yasa suka ce wa qalu qulubuna gulf, suka ce mu zukatanmu a rufe suke fa. Allah ta'ala ce bal la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa fa qalilan ma yu'minun. Allah ta'ala ce a Allah da ya la'ance su saboda kafircin su. Wato suka ce su zukatansu A rufe suke, don haka ba za su fahimci komai ba. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce a'a, kafircinsu ya sa Ubangiji ta'ala ya la'ance su, saboda kafircinsu ne. Domin duk sanda bawa ya kasance yana yi wa Allah tawaye a cikin dokokinsa, to zuciyarsa yake ƙara rufewa. Dokokin Allah da za a yi ta karanta masa ba za su samu shiga ba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Lati haka muke jujjuya gannansu, wa nuqallibu af'idatahum, haka muke jujjuya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su imani da shi a karan farko ba. Wato yadda da karan farko suka imani da shi, to haka zan za mu juye musu zukata, za mu juya musu ganin su. Da haka ba za su ga gaskiya ba su bi ta, ba za su ji ta ba su fahimce ta. Saboda me? Saboda tun a karan farko sun zaɓi kafirci. Kaga a nan Ubangiji ta'ala bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahu. Mubassu a cikin shishigin su da ainihin zaƙewarsu suna ta ɗimuwa, ƙyale su cikin ɗimuwa. Kaga a nan kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka karkace suka bar hanyar Allah, sai Allah ta'ala ya karkatar da zukatansu. To kaga ashe a nan sakamako ne na kafircinsu na farko da suka zaɓa, shine Ubangiji ta'ala ya rufe zuciyarsu. Wasu malamai suka ce wannan abin da ake nufi kenan. Wasu malamai suka ce a'a, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ana nufin idan kana karatun alqur'ani suka yunkuro da niyyar su cuce ka, sai mu sanya shamaki tsakaninka da su, su neme ka su rasa. Saboda haka ba za su ganka ba, sai mu yi maka layar zana. Wannan ya faru kamar yadda yake cikin Mustadrak na Hakim, hadisin Asma binta Abi Bakar radiyallahu ta'ala anha, take cewa wannan Ummu Jamil al-Aura, Ummu Jamil matar Abu Lahab, Ummu Jamil mai ido ɗaya, ta ɗauko makami ta nufo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune shi da Sayyidina Abubakar, sai ta nufo inda suke. Sai Sayyidina Abubakar ya hango ta tafi da makaminta, ya santa ba mace ce mai hankali ba. Sai ya ce ya Rasulullah, gafa matan nan ta taho kuma da makami a hannunta, kuma gashi nan ta zo tana ta ɓaɓatu tuwalwilu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi lan tarani, ba za ta ganni ba. Saboda haka sai ta zo sai ta tsaya akan Abubakar, tsaye kan Abubakar, ba ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai take cewa inna sahibaka hajani, balagani anna sahibaka hajani, na samu labarin abokinka fa yana mun zambo. Lokacin da tabbata ya dake nan ta sauka. Wa imra'atu hammalat al-hatab, da matarsa mai ɗaukan kirare ko mai kwarme yawo da kwarmato. Sai take cewa labari ya zo min cewa abokin nan naka yana mun zambo. Sai na Abubakar ya ce wa rabbil ka'abati ma hajaki, na rantse da wanda na rantse da ubangijin Ka'aba bai miki zambo ba. Saboda ba maganar sa bace, ai maganar Allah ce, ba shi yayi ba. Yace na rantse da Allah ba shi bai zambace ki ba. To shine sai take cewa, sai ta tafi tana cewa muzammaman hajauna wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. To shine a nan Allah ta'ala yake cewa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Sai mu sanya wani tsari tsakaninka da su, ko mu sanya wani tsari na mu jefa tsoro da firgici a zuciyarsu, ko sun doso ka za su cutar da kai ba za su iya ba. Kamar yadda ya faru lokacin da Allah ta'ala ya saukar da Falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Lokacin da Allah ta'ala alam tara bi anna Allah yara kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya nasiyatan kadhiba khati'a nasiyatan kadhibatan khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya sauka a lokacin sayyidina abin nan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah Ka'aba, Abu Jahal ya taba cewa yaransa ko mabiyansa ko abokansa cewa idan har Muhammad ya sake shigowa masallacin nan ya ce zai yi sallah, sai na tattaka shi, sai na wato sai na murza na gurza fuskarsa a ƙasa, na yi masa butu-butu da ƙasa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi sai ya zo yana sallah a gindin Ka'aba, sai ya nufo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya ƙarasa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an gan shi ya fita a guje ya koma yana ihu. Sai sauran suka ce me ya faru ya Abul Hakam? Wannan ita ce alkunya da suke kiran shi da ita. Annabi ya canza masa ce Abul Jahal dai ba Abul Hakam ba. Ce me ya faru ya Abul Hakam? Muka ga ya ce ai wani kasurgumin raƙumi ne na ga kamar zai haɗiye ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da ya matso sai wannan ya raƙumi yayi kace-kace da shi. Laqata'annahu irban irban udwan udwan. Yace da sai yayi kace-kace da shi, sai yayi gunduwa gunduwa da shi. To kaga wannan ma shi ma wani hijabi ne Ubangiji ta'ala ya sanya a tsakaninsu. Al-Qurtubi ƙarƙashin wannan tafsirin wannan aya yake maganar cewa wata rana a abin a Qurtuba a garinsu, san daga baya arna sun zo sun cinye ƙasar, ce abokan gaba sun na ci karo da su, da na gansu sai na juya a guje. Ya ce da na juya inda na nufa babu inda zan ɓoye, babu inda zan ɓoye, guri ne wanda yake fili fayau. Ce sai na shiga na fara karanta farkon suratu Yasin, na fara karanta Alƙur'ani. Ce ina ganin su suka zo suka yi dumi dumi haka, sai suke cewa haza dibila, haka ya rubuta haza dibila, yana haza devil devil, tunda turawa ne. Ce wannan shedan ne, ma'ana ba su gan shi ba. To kaga wannan shine misdaqun fadar Allah ta'ala wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. To wasu malamai suka ce wannan shine hijabin da Ubangiji ta'ala ya ce zai sanya tsakaninsa in yana karanta Qur'ani, ko dai ya zama hijabi ne na ba za su fahimce shi ba, ko kuma hijabi ne na ya tsare shi ba za su iya cutar da shi ba. Duk malamai sun fassara wannan ayar da waɗannan ma'anoni guda biyu. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa zai tsare shi, babu wanda zai cuce shi, kuma rashin fahimtar su ga wannan abin da ake karantawa su suka yi wa kansu, ba Allah ta'ala ne ya yi musu ba. Allah ta'ala baya zaluntar bayansa, duk wanda ya zaɓi shari'a Ubangiji ta'ala zai shiryar da shi, wanda kuma ya zaɓi bata to wannan batan shi zai bi shi. Allah ta'ala ya mana tsari. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.